Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Malama Ladi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yana jin zafi sosai saboda yankan da aka yi masa gefen kafaɗarsa. Sai faman cije leɓe yake yi idanunsa a rufe. Ita kuma sai sane take mishi cike da tausayinsa. Duk abin da ake yi Ladi na zaune a ɗaki tana jin komai. Abinci ta sa a gabanta take ci, a ranta tana mamakin waɗannan mutanen masu abin al'ajabi. Ba wai ta fahimci me ke faruwa ba ne, amma ta ga kamar wani babban abu ne ya faru a ƙauyen. Kuma tabbas shi wannan ɗin yana cikin waɗanda abin da ya ritsa da shi. Kasancewar yadda ta shigo ta ga Inno a ɗazu tana kuka, kuma ta tambaye ta dalili. Take faɗa mata jikanta aka kama. Numfashi ta ja kafin ta ture robar abincin. Ta miƙe, wanka take so ta yi yanzu tunda ta ci abinci ta ƙoshi. Idan kuma ta yi sai ta kwanta ta huta. Fitowa ta yi da bucket a hannunta, idanunta suka sauka kan Gaye da ke zaune ana gasa mishi jiki, sai bata iya janye idanun nata ba. Ta zuba masa su tana kallon sa. A jikinsa ya ji ana kallon sa, don haka ya buɗe manyan idanuwansa da suke jazir ya sauke a cikin nata. Haɗa idon da suka yi ya saka ta faɗuwar gaba mai ƙarfi. Sosai a cikin ranta ta ji tana mugun tsoron wannan dogon Bafulatanin mai ƙirar Samudawa. Ga shi fuskarsa ko alamun walwala ba shi da shi. Tun ganin da ta yi mishi a haka take ganin shi. Duk da kuwa sau biyu ne haɗuwarsu, amma ta tabbatar haka yake a koda yaushe. Yanda ya ƙara ƙwalalo mata idanun nasa ne sai ta yi saurin janye nata ta nufi gaban rijiya da sauri. Idanu ya zuba ma bayanta yana ƙare mata kallo da yadda take sarrafa jikinta wajen tafiya. Sai ya ja guntun tsaki yana ɗauke kansa tare da rufe idanun kamar yadda suke a da. Inno da bata san ma me yake yi ba ta duƙa sai faman matsa masa ciwon take yi da tsumma. Ko da ta ji tsakinsa sai ta aza zafi ya ji, sai ta ce, ai gwara ka yi haƙuri in gasa maka da kyau sai in shafe maka da magani. Hakan za ka ga nan da nan ya warke. Kai ne ba ka jin magana Abdallah, duk faɗan da nake maka amma ba ya shiga kunnenka. Kuma wallahi kar in ƙara ganin ka kwana a wani waje, nan za ka dawo ka ci gaba da kwana. Duk abin da take faɗa yana ji amma ko motsi bai yi ba bare ta sa ran zai tanka ta. Illa kawai sake haɗe rai da ya yi fiye da wanda ya yi a baya. Sosai yake takaicin kawo wannan inyamurar da Inno ta yi, tunda har ta ce ba za ta fita ba, to tabbas babu wanda zai fitar da ita sai dai idan ita ce ta yi niyya. Za ko ta sha mamaki na. Ya yi maganar a maƙoshi yana cije leɓe. Daidai lokacin da Ladi ta dawo da ruwa ta shige ɗakinta ba tare da ta ƙara gigin kallon wajensu ba. Tana shiga ta kunna risho ta aza tukunya ta zuba ruwan. Ko kaɗan ita ba ta ƙaunar wanka da ruwan sanyi. Shi ya sa ko ya ne sai ta sa a wuta ya yi ɗumi sannan ta yi da shi. Kan katifa ta haye tana jiran ya yi ɗumi ta taso ta sake. Ta taso ta sirka. Wayarta ta ɗauka ta haye Facebook ta soma hira da friend ɗinta. Sai da ta tabbatar ruwan ya yi sannan ta miƙe ta rufe wajen. Ta taɓa ruwan da hannu. Ta jinjina kanta ta yi alamun ya mata yadda take so, sai ta kashe risho ɗin ta ɗau ruwan ta juye a bucket. Ɗan kaɗan ta ƙara na sanyi sannan ta soma cire kayan jikinta. Bayan ta gama sai ta ɗaura zani. Ta ɗauki ruwan da kwando ta fito waje. Lokacin Gaye ne kaɗai a zaune, Inno kuma ta shiga ɗaki ɗauko maganin da za ta shafa masa. Tana fitowa karaf idanunsu ya faɗa na juna, da sauri ta cire idanunta a kansa ta yi gaba. Shi kuwa kasa janye nasa idanun ya sai ya bi ta da kallo kamar ya samu TB. Sosai yake jin gabansa na matsanancin faɗuwa, ganin kyakkyawar surar jikinta a waje. Har sai da ta shige toilet ɗin kafin ya janye idanunsa cike da wani irin kasala da ya saukar masa. Dukar da kansa yana jin wani iri sosai a ransa game da Ladin. Har Inno ta dawo da maganin ta shafa masa baya cikin nutsuwarsa. Gaba ɗaya zuciyarsa ta matsanta masa da tunanin Ladi. Har ma bai san a wace duniyar yake ciki ba. Sai da Inno ta ce, to ka tashi ka shiga ɗaki ka kwanta, bari in kawo maka abincinka. Na san baka ci komai ba tun safe, ga shi ko wanka ma ina ga jikinka bai gani ba, ka tafi neman magana. Ɗago kai ya yi ya kalle ta yana wani haɗe rai ya ce, Inno, ba na son abin da kike min fa. Kina dai gani ba mu kaɗai ba ne a gidan kike gaya min magana. Baki Inno ta taɓe ta wuce ɗaki abinta. Abincinsa ta ɗauko ta kawo masa ta ce, to duk sanda ka tashi yin wankan sai ka faɗa min in ɗora maka ruwan.
Bai ce mata komai ba har ta shige ɗaki, kasa tashi ya yi. Haka kawai ya ji yana son jira har Ladi ta zo ta shige ɗakinta. Babu jimawa kuwa ta fito, ta zo ta wuce kanta a ƙasa. Tun sanda ta kalle sa ta ga yana wajen ta maida kanta ƙasa. Har ta shige yana bin ta da kallo kafin kuma ya ja dogon tsaki. Yana jin takaicin abin da zuciyarsa ta saka sa ya yi. Tsakin ya kuma ja yana miƙewa da sauri ya ɗau abincin ya yi ɗakinsa. Bayan ta gama shiryawa cikin doguwar riga 'yar kanti mai ruwan hanta, bai kai mata can ƙasa ba sannan yana da igiyar ɗaurewa a baya. Har ta faɗa kan gado sai kuma ta tuna gwara ta wanke kayan da ta ɓata. Don in ta kwanta ba za ta tashi yanzun ba sai dare. Kuma tana da ragowar abincinta da ta zuba a kular da za ta ci da daren. Hakan ya sa ta tashi ta kwashi tukunya da roba guda biyu da ta ɓata. Ta fitar da su waje. Dawowa ta yi ta ɗibi ruwa a bucket na ɗakinta sai ta ɗau clean ta fice. A bakin ƙofar ta soma ɗaurayewa, minti 5 ya ɗauke ta har ta gama ta miƙe. Tana shirin kwashewa ta jiyo sallama. Kallon bakin ƙofar ta yi, su Ma'u da suka shigo gidan sai su ma suka tsaya suna kallon ta da tsananin mamaki. Janye nata idanun ta yi ta shige ɗaki abinta duk da kuwa ta gane ɗalibanta ne. Tana shigewa Hansatu ta matso kusa da kunnen Ma'u tana raɗa mata, ke, wa nake gani kamar sabuwar malamar nan tamu ta yau? Kafin Ma'u ta ba ta amsa Inno ta fito don ta ji sallamar nasu. A'a a'a, maraba da Asma'u na. Inno ta faɗa da fara'arta. Gaba ɗaya tahowa wajenta suka yi suna gaishe ta yayin da Ma'u sai sussunne kai take. Dariya Inno ta yi ta amsa musu tana faɗin, har an zo dubiyan ne? Hansatu ce ta ba ta amsa da i Inno, kin san yau mun koma makaranta. To da muka dawo ne ake faɗa mana abin da ya faru shi ne muka ce bari mu zo duba sa. Inno ta ce ai hakan ya yi kyau, to ku shiga yana ɗaki sai ku gaishe sa. To suka amsa a tare suna juyawa suka nufi ɗakin Gaye. Sallama suka yi a bakin ƙofa sai da ya ba su izinin shiga kafin suka shiga suna sake doka wata sallamar. Yana kwance a saman katifarsa ya ɗan jingina bayansa a bango sai ya saka fulo a wajen. A leɓɓa ya amsa musu sallamar idanunsa a lumshe. Zubewa a saman tattausan kafet ɗin da ya mamaye ɗakin suka yi a tare kuma suka soma gaishe shi. Ya amsa a daƙile ba tare da ya buɗe idanun nasa ba. Sai suka sake masa ya jiki. Wannan karon sai da ya ware manyan idanunsa a kansu kafin ya amsa yana sake kumbure bakinsa. Hansatu hannu ta saka ta mintsini Ma'u ta yadda ba zai gani ba kafin ta miƙe ta fice ta bar ta. Sake matsowa wajensa ta har tana hayewa saman katifar ta kalle sa cike da maraice fuska kamar za ta yi kuka ta ce, ban ji daɗin abin da ya faru da kai ba. Don Allah me ya saka kake son hallaka min kanka bayan ka san ina buƙatar ka a rayuwata? Ko kaɗan ba na son kana shige ma faɗan da babu ruwanka. Yanda yake mata wani irin kallo dole ta haɗiye sauran maganar da ke bakinta. Turɓune fuskarsa ya yi sosai still yana kallon ta da mahaukatan idanunsa ya ce, wane ne ya aiko ki ki faɗa min waɗannan maganganun? Jikinta ne ya soma rawa jin abin da ya ce. Da sauri ta sake kallonsa sai ta ɗauke idanu ganin mugun hararar da ya sakar mata. Shiru ta ta kasa yin magana. Ba da ke nake ba? Ya yi maganar a kausashe ba tare da ya ɗaga murya ba. Wallahi babu kowa. Ta yi maganar idanunta a ƙasa. Guntun tsaki ya ja yana juya kansa gefe da gefe kafin ya ce, idan kika sake zuwar min da irin wannan shirmen ke zan hukunta ba waɗanda suke zugo ki ba. Kaman tashi ki ban waje da fuskarki sai ka ce na gidahumar bagidajiyar ƙauye. Hawaye masu zafi ne suka soma sauko mata a fuska saboda takaicin Gaye. Ta yi saurin miƙewa tana shirin ficewa ya dakatar da ita, ke zo nan. Dawowa ta yi kamar yadda ya umarce ta har a time ɗin jikinta na faman rawa. Ki goge hawayenki a nan, kar ki fita da shi. Tun kafin ya gama maganar ma ta saka gefen gyalenta ta soma sharewa duk da kuwa wasu sake fitowa suke yi. Limshe idanunsa ya cike da tsananin tausayinta a hankali ya furta, idan har baki daina min irin kwalliyar nan ba duk sanda za mu haɗu to ba zan fasa ɓata miki rai ba. Ba kya jin magana Asma'u, na ce ki daina kin ƙi, tunda baki iya ba dole ne ki yi? Da sauri ta girgiza masa kai tana haɗiye kukan da yake son kuɓuce mata. Buɗe rikitattun idanunsa ya yi ya sauke a kanta sai kuma ya saka hannu ya jawo ta jikinsa. Nan jikinta ya soma mazari don abin da bai taɓa mata ba ne. Da sauri ta yunƙura ta janye jikinta cikin tsananin tashin hankalin da ya nuna a fuskarta. Abin ma dariya ya ba shi har sai da ya saki yalwataccen murmushi. Haƙoransa suka bayyana, shi fa kawai ya yi ne don ya rarrashe ta ba wai wani abu ba.
Kallon ta yayi yana sake murmusawa ya ce, mene ne hakan? Duƙar da kanta ta cikin rawar murya ta ce, zan tafi. Dama ina da aiki muka zo gaishe ka. Baki ya taɓe bai sake cewa komi ba illa gyara kwanciyarsa da ya yi. Ma'u kuwa tana nan tsaye ta ƙi jirgawa jin bai ce komi ba. Shi ma ganin hakan sai ya buɗe baki a hankali ya ce, tafi mana. Dama kamar tana jiran umarninsa ne ta fice a ɗakin. Dariya ya yana shafa sumar kansa sai ya ja numfashi mai ƙarfi. Cike da jin feeling a ransa sosai yanzu ya gyara kwanciyarsa yana matsa fulo tamkar zai maida ciki. Numfashi kawai yake saukewa a hankali yana mai faɗawa duniyar tunani. Ma'u tana fita ta wajen su Hansatu da ke zaune bakin ƙofar Inno. Innon kuma na cikin ɗaki suna hira. Hansatu na hango ta ta miƙe tana mai faɗin, to Inno za mu tafi. Ita ma Ma'un da ta iso ta ƙara da faɗin, Inno mun tafi sai an jima. To 'ya'yan albarka a gaida gida ku gaishe da iyayen naku. To za su ji. Suka faɗa suna ficewa a gidan. Suna fita Hansatu ta ja ta tsaya tana kallon Ma'u, wai ke me ya faru ne na ga kin fito a sukwane? Ɓata fuska Ma'u ta cike da takaici ta ce, yo ke ma kin san abin da ya faru mana. Banda gaye waye zai ɓata min rai? Wai yau har shi yake ce min bagidajiyar ƙauye? Dariya Hansatu ta tuntsire da shi. Cikin dariya take cewa, wallahi gaye bai da mutunci. Ai na faɗa miki yanzu idan kika ci gaba da barinsa haka nan gaba kaɗan da zarar ya aure ki wallahi sai ki riƙa yin kuka saboda shi. Gwara tun wuri ki taka masa birki ki nuna masa ke ma fa ce. Tunda yana ƙaunar ki babu abin da zai miki. Yo kan me zai rinƙa miki haka bayan ke ce wacce zai aura? Wallahi idan baki taka masa birki ba kin shiga uku, domin kuwa kamar yadda 'yan unguwa suke tsoronsa ke ma haka za ki dawwama a gidansa kina rayuwar rashin 'yanci. Idan ba hassada ba babu wanda zai dube ki ya ce kina kama da 'yar ƙauye. Ma'u dai zuba mata idanu kaɗai tai tana sauraron ta zuciyarta cike da tunanin maganganun Hansatu ɗin. Yanzun nan shawarar yayarta ta ɗauka bai mata daɗi ba tun daga yanda suka ƙare. To ba ta jin shawarar Hansatu. To ba ta jin shawarar Hansatu zai taimaka mata, ta san dai halin gaye babu mai iya sauya sa. Tunda a haka ta gan shi kuma ta ji tana son sa to babu abin da zai hana ta jurewa. Ta san da cewa kaf matan rigar da ma waɗanda ba na rigar ba suna son su same sa but babu fuskar hakan. Jijjiga mata hannun da Hansatu ta yi ne ta dawo duniyar tunanin. Numfashi ta ja tana mai kallon Hansatu ɗin. Mu je yanzu mu gaishe da Iro tunda yana gida shi ma, Hansatun ta faɗa tana yin gaba. Yayin da Ma'u ta bi bayanta suna sauya hirar nasu da zancen Ladi. Saboda sun san cewa Inno na saka 'yan haya a ɗakin shi ya saka suka yi tunanin ita ma hayar take yi. Ai kuwa ta sha zagi wajen su, bare ma wajen Ma'u da ta san babanta bai isa ya kore ta ba. Tunda gidan Inno ne, ga shi kuma gefe ɗaya kishi na cin ta. Haka kawai ta ji tsabar tsanarta a ranta saboda suna zaune gida ɗaya da Gaye. Ladi ba ta tashi ba sai bayan isha'i, ruwa ta ɗiba a kwaf ta fito waje don ta wanke fuskarta ta ji daɗi. Inno na zaune bakin ƙofar ɗakinta a saman tabarma tana ɗaura shuga. Kasancewar garin da zafi ga kuma hasken nefa shi ya saka ta fito waje don ta sha iska. Ganinta da Ladi ta sai ta wanke fuskar ta maida kwaf ɗin ta sake fitowa ta nufi wajenta. Sannu ma, ta faɗa lokacin da ta ƙarasa wajen har da rusunawarta alamun girmamawa. Cikin fara'a kuwa Inno ta amsa mata tana faɗin, kin tashi kin sha barci 'yar nan, ai na leƙo kawo miki robar ki na ga kina ta barci. Murmushi Ladi ta yi bata ce komi ba. To ki zauna mana kin tsaya a tsaye. Babu musu Ladi ta zauna ta kai hannu ta ɗau ledar shugar tana cewa, ma bari in taya ki. Inno ta ce, a'a 'yar nan, kar in takura ki kuma. A'a babu komai zan iya. Murmushi Inno dai ta ce, to shi kenan. Daga haka shiru ne ya ɗan gifta a tsakaninsu. Lokacin ne kuma Gaye ya fito ɗaki yana sakin hamma da alamu shi ma daga barcin ya tashi tun ɗazu. Kallonsa Inno ta ce, sannu, sai yanzu ka ga damar tashi Abdallah. Na raba ka da kwanciyar yamman nan saboda shaiɗan ke tasiri a jikin mutum har ya hana su tashi yin ibada, to ga shi ka rasa jam'i gaba ɗaya. Idan dutse ya tanka to shi ma ya tanka. Bai ce mata komai ba haka kuma bai kalli inda suke zaune ba ya nufi bakin murhu da bokiti a hannunsa ya buɗe tukunyar ya soma ɗiban ruwan zafin da ke kan wutar.
Girgiza kanta Inno ta yi a ranta tana faɗin, "Allah ya shirya ka, Abdallah." Ladi kuwa sai a lokacin ne ta ɗago kanta ta saci kallonsa, mamaki sosai mutumin nan yake bata. Musamman yadda Inno yanzun ta yi masa magana amma ya yi kunnen uwar shegu da ita. Sai ta yi tunanin ko shi ɗin kurma ne, to amma ai ta taɓa jin sa ya yi magana. Har ya shige bayi tunaninta na a kansa. Sai da Inno ta yi magana kafin ta farga ta dawo hayyacinta. Hira take janta da shi, duk da kuwa Ladin ba ta iya cewa komai sai murmushi, ita kuma Inno sai ba ta labarin sana'arta take yi. Fitowarsa ya saka ta sake ɗago kanta ta zuba masa idanu, ita dai har a cikin ranta tana son kallonsa, musamman kyawunsa da yanayin jikinsa yake shagaltar da ita. Sai aka yi sa'a yanzun ɗin shi ma ya kallo inda suke, sai idanunsa suka haɗe waje ɗaya. Ladi ta kasa janye idanunta duk da kuwa gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Ganin yadda fuskarsa take a tamke tamkar wanda bai taɓa ganin murmushi ko dariya ba. Ke, don uwarki za ki ɗauke idanunki a kaina ko sai na zo na fiddo miki su waje? Da sauri Ladi ta sauke kanta ƙasa, gabanta na sake matsanancin faɗuwa. Ok, ka ga min jarababbe? Oh, ka ga min jarababbe. To me a ciki in ta kalle ka, Abdallah? Kai dai fitinarka ba ya ƙarewa ko? Cewar Inno ita ma tana tsatsare shi da idanu. Huro hanci ya ce, ba kya ganin yadda take kallo na ne hala? In ba mayya ba ce ita, ya za ta zauna tana zuba min idanu kamar za ta haɗiye ni? Shegiyar yarinya da ƙatoton kanta a wajen nan, in sake ganin kin kalle ni. Wai Abdallah kanka ɗaya kuwa? Inno ta katse masa maganarsa cikin rashin jin daɗin abin da yake faɗa. Cike da rashin mutunci irin nasa ya dube ta ya ce to da kaina. Cike da rashin mutunci irin nasa ya dube ta ya ce, to da kai nawa kika gani da shi ne iye Inno? Ai kuwa kamar ya kunno Inno sai ta soma surfa masa bala'i. Botikin a nesa ya jefar ya wuce ɗaki abinsa yana fitowa. Yana fito cike da shaƙiyanci da son ƙara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.